A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbis samawati wal ardi wan nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatul lil mu'minina. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a wannan channel mai albarka. Da fatan kowa ya wuni lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu ta'ala, idan yan uwa dai ba su manta ba, muna nan a cikin littafin Al'ajinasi, littafin Asifu bin Barhaya, wazirin Annabi Suleimana bin Dauda, wanda ya kawo manya-manyan sunaye da ake amfani da su. Da muka yi babi na farko wanda muka ambaci sunayen da Allah ya halicci mala'iku da su da kuma yadda ake amfani da su. A nan kuma mun shigo babi na biyu. Mun shigo babi na biyu kenan, inda za mu yi bayanin sunaye wanda Allah ya halicci mala'iku na sama ta bakwai kenan insha Allahu. Idan muka duba, waɗannan sunaye suna da amfani sosai, sanin suna da mahimmanci sosai ta yadda za ka na yin ayyuka waɗanda ka ga dama da kuma abubuwan da ka ga dama tare da waɗannan sunaye idan Allah ya yarda. Idan ba mu manta ba, wanda ya kawo waɗannan sunaye shine Asifu bin Barhaya, wanda duk wanda ya karanci tarihin shi ya ji abin da ya wakana tsakanin shi da sarkinsa Annabi Suleimana bin Dauda da kuma yadda ya yi gwagwarmaya da aljanu da sauran abubuwa dai gaba ɗaya. Idan muka duba shi a takobi na Asifu bin Barhaya, wanda tana ɗauke da wasu sunaye wanda idan aka girgiza wannan takobin, idan aka girgiza wannan takobi, to ba za ta shuɗe ba ba tare da ta yaƙi sama da aljanu 1000 idan sun kawo hari ko sun bijiriwa dokoki na sarauta ko sun bijiriwa umarni Annabi Suleimana bin Dawuda kenan. Idan muka duba shi wannan Asifu bin Barhayan, wanda shine mafi sani daga Ismullahi Azimu, wanda ya ɗauko gadon Balkisu lokacin da Annabi Suleimana ya umurci aljanu da su ɗauko shi, aka gaza wanda zai iya ɗauko shi. To wannan Asifu bin Barhayan ya karanta sunayen Allah ya ɗauko wannan takobi, wanda ya ɗauko wannan gado cikin ƙyattawan ido. To saboda haka don ka ga wa'innan sunaye kada ka ɗauke su da wasa, domin idan ka ɗauke su da wasa ba za ka ci amfanin su ba. Idan kuma ka ɗauke su da gaske, to shine za ka ci amfanin su, kuma Allah na ba da nasara ga abin da ya dace. To a taƙaice dai ba tarihi muka zo yi ba, to amma dai mun ɗan tattaɓa kaɗan daga cikin wa'innan sunaye wa'inda Allah ya halicci mala'iku na sama ta bakwai, wa'inda idan ka ambaci wa'innan sunaye, wa'innan mala'iku za su bayyana a gare ka su yi biyayya ga Allah, su yi biyayya ga wa'innan sunaye, su aikata abin da ka umarce su da su aikata maka. To a taƙaice dai, kafin mu shiga cikin wannan bayanin wannan sunaye, idan yau ne farkon zuwanka wannan channel mai albarka, ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna like a wannan bidiyo, ka yi sharing zuwa ga 'yan uwa domin su ma su amfana. Insha Allahu ta'ala, idan kuma Allah ya sa ka ci karo da wannan bidiyo, ka taimaka ka mana liking a kan shi domin ya yaɗu a duniyar YouTube, kowa ya gani ya amfana. Bayan ka gama kallon wannan bidiyo, ɗan uwa, sai ka taimaka ka yi sharing zuwa ga wasu 'yan uwa da ba su sani ba, su ma su amfana. To insha Allahu ta'ala ga bayanin sunayen kamar haka. Daga cikin sunaye maɗaukaka da Allah ya halicci mala'iku na sama ta bakwai. Wa'innan sunaye da Allah ya halicci mala'iku maɗaukaka na bakwai da su, kuma su ne ma'abuta ƙarfi. Ba za su gushe ba face sai sun biya maka buƙatan da ka umarce su. Idan ka faɗi wa'innan sunaye a waje mai tsarki, mala'iku za su sauka zuwa gare ka a kan taurari masu harbi, taurari masu wutsiya kenan, ɗauke da tutoci koraye a hannunsu, suna masu biyayya ga sunayen Allah Maɗaukakin Sarki da duk abin da aka umarce su da a faɗinsu, sai abin da Allah ya ta'ala ya yarda da su. Eh lallai insha Allahu. Wanda wa'innan sunaye Wanda Annabi Adam, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya yi magana, sai Allah ya juyo zuwa gare shi. Wannan sunaye suna da fa'ida gaske, wanda idan ka ambace su akan wata buƙatanka, to wa'innan sunayen da ka ambata ba za su gushe ba face buƙatanka ta biya. Kuma wa'innan hadimai, ko in ce mala'ikun da Allah ya halitta da wa'innan sunaye, suna matuƙar biyayya ga Allah da kuma biyayya ga wa'innan sunaye. Ga wanda ya ɗauke su kuma Allah ya ba shi dama amfani da su, to zai sarrafa su ta yadda ya ga dama. Za a yi amfani da su akan kowace buƙata da ka yi umarni da aikata maka ga dukkan komai. Insha Allahu, wajen samun kariya ko samun wani buƙata maɗaukakiya, ko samun wani mulki, ko sa a ɗauko maka wani abu, ko kuma ka umarci su sarakunan aljannu da su bayyana a gare ka, ko su yi maka wani ayyuka. To wa'innan sunaye idan ka karanta su ƙafa bakwai, a dukkanin abin da ka umurta da a yi maka, ko wani aljani ko wani mala'ika ko wani sarki ko wani mutum, to wannan sunaye ba za su gushe ba face buƙatanka ta biya. Wato wa'innan sunaye da kuke gani, ‘yan uwa, abu ne wanda yake sirri ne, wanda sai wanda Allah ya ba dama amfani da su zai yi amfani da su. Idan muka duba wanda wannan wanda ya kawo wa'innan sunayen Allah, wanda shi ne a cikin wannan duniya namu yake ɗaya daga cikin wanda masanin Attaura da Injila da Zabura, shine Asifu bin Barhaya, wanda a lokacin da Annabi Sulaimana ya umarci a yi mashi wani aiki wanda za a fasa wani dutse na ƙarƙashin ƙasa, to sai aka rasa waɗanda za su yi wannan aiki. Aljanu suna ta aikin, sun wahala, suna ta raunana. To da suka ga aikin ya fi ƙarfinsu, sai suka kawo ƙara wajen Annabi Sulaimana bin Dauda, suka tabbatar mashi da cewa aikin ya fi ƙarfinsu kuma suna ta hasarar rayuwansu akan wannan aiki. To sai Annabi Sulaimana bin Dauda ya umarce su da su daina aikin, sai ya kawo shawara wajen annabi, ya kawo shawara wajen shi wazirinsa Asifu bin Barhaya. Sai ya ce ai akwai wani aljani da zai iya yin wannan aiki, to amma shi aljani yana da taurin kai, sannan kuma baya ma zuwa wajen ka gaisuwa. Sai Annabi Sulaimana ya yi mamaki matuƙa a ce ga wani aljani wanda bai san shi ba. To aljanin kuma ana kiran shi da suna Burƙulami. To da ya zo, sai Annabi Sulaimana bin Dauda ya umarci wazirinsa Asifu bin Barhaya da ya je ya sa wannan aljani ya zo yi wannan aiki, domin aljanu sun kasa kuma shi kaɗai ne zai iya yin wannan aiki. To da Asifu bin Barhaya ya tada wani aljani da ya je ya sa shi wannan aljani ya zo yi wannan aikin da aka umarce shi ya yi. To shi kuma a lokacin shi wannan aljani, sarakunan aljanu ma tsoron shi suke ji, domin ba wanda ya isa ya je kusa gare shi ma saboda zaluncin shi kuma da ƙarfin shi. To a lokacin ne shi wannan aljani da aka aika ya je ya gaya mashi, to shine ya yi taurin kai, ya ce to sai ya ga cewa ko aljanu ma, sarakunan aljanu suna jin tsoron shi, to ya za a yi a ce mutum ma wai har ya zo ya ce wai zai sa shi wani aiki. To ko Annabi Sulaimana bin Dawuda ma ai bai sa shi wannan aiki ba. To shine sai ya zo ya ce to bari ya zo ya ga yadda za abu zai kasance. Ya ce bari ya zo ya gani yadda za a yi da shi. To da ya zo wajen Asifu bin Barhaya, sai Asifu bin Barhaya ya ce mashi to lallai wannan aiki da za a sa ka ana so ka gabatar da shi, kuma ya zama dole ka yi biyayya. Idan kuma bai ka yi biyayya ba, zan sa a kama ka a yi yadda na so a yi da kai. To shine sai shi wannan aljani sai yake ganin cewa a to cikin duniya wani ma aljani ne ya isa ma har ya zo kusa gare shi. To a dai ƙarshe da ya tsaya gaddama, sai Asifu bin Barhaya ya ambaci wasu sunayen Allah, kawai sai wannan aljani ya ga an ɗaɗɗaure shi, an kakkama shi, an ɗaɗɗaure shi har yana munsharin mutuwa. To daga lokacin sai ya kama tuba, da ya kama tuba har dai aka yafi mashi, aka sa shi wannan aiki kuma ya yi shi ba tare da wata matsala ba. To saboda haka ya zama dole almajiri ya san wa'innan sunaye da wannan malamin ya zo da su, domin sanin suna da amfani sosai. Saboda haka a nan za mu dakata. A nan muka zo ƙarshen wannan sirri. Kada a manta da danna subscribing, liking, yin sharing zuwa ga 'yan uwa domin su ma su amfana. Mai buƙatan wa'innan sunaye zai iya mana magana ta WhatsApp ta wannan number, ko ya muna text message, ko ya muna shi comment insha Allah. To a nan za mu dakata, da haka muke cewa ma'assalam, sai Allah ya dawo da mu.